Jiya abin da nake so ki fahimta, yarinta ne da ƙuruciya yake damunta.
Na faɗa mata gaskiya akan ta rabu da shi, ga maza nan da yawa a duniya, ta nemi wani, amma ta kasa fahimta.
To babu komai Hajiya, amma ina so ki sani fa ni zan ɗauki mataki.
Idan Maryam ya rufe akan soyayyan Abdul, ba ta ji ba ta gani, sannan ta kasa gano aibin da yake tare da shi.
Hajiya, wai tana ina Maryam ɗin?
Ta fita tun ɗazu, ta tafi gidan ƙawarta.
To shikenan, ni zan koma a gaya mata dai in ta dawo ina son ganin ta.
Ban so a ce kun san komai game da labarin Tanko ba. Amma tun da kun matsa, zan sanar da ku komai game da labarin Tanko. Tanko abokina ne, amma halayyarmu sun sha bamban.
Me haka? Me haka? Ado, me haka?
Ta isa wanda yarinyar ne za ta wannan yarinyar, wannan yarinyar.
Me haka?
Ita ɗin banza.
Me haka?
Ba ni nake auren ta ba.
Wannan abin da Saurara da Allah dan Annabi, wannan irin rayuwa ne ka zo ka kama yarinyar mutane ka dinga dukan ta wai kuma a matsayin matarka.
Ba ni nake auren ta ba.
Duk ka bi ka ɓata rayuwarka, mutane kawai magana ka suke a gari. Wannan ba daidai ba ne ba.
Adamu, yanzu kai ma goyon bayan ta kake yi?
Babu wani magana goyon baya, kawai dai ka sami yarinya mai haƙuri shi yasa ka zo ka kama ta kana talabtar ta kawai. Ka ji tsoron haɗuwarka da Ubangiji wallahi.
O, ni daga dangin Fir'auna nake kenan. Mu ne ba mu da haƙuri ko? Ba ni da haƙuri. Na gode. Na san zaman da zan riƙe da kai.
Wannan ba daidai ba ne Tanko wallahi, ka dinga dukan yarinyar mutane, ka zo shiga ma sai ka ƙara mata kinga. Da Allah ki dinga haƙuri, kin ji ko? Ki haƙuri, insha Allah zan sanya zan yi da shi, kin ji ko? Ba komai.
Ka tashi mu tafi gida, Allah Ubangiji ya shirye ka. Wannan wani irin rayuwa ne, ka duba inda aka biyo ka fa. Dan Allah ka tashi mu tafi gida. Allah Ubangiji ya yaye maka, ba kyau ai. Allah Ubangiji ya shirya min kai. Wannan abin da kake mene?
Wani shiri kuma, wani shiri?
Dan Allah wannan menene kamar shi a ciki?
Sar, sar,
Dan Allah ku tafi mana, menene kuma?
Sarbi na nawa?
Hakuri mana.
Wani shiri?
Ka tashi mu shiga gida.
To ji gida ne ni da za shirya ni.
Shiri kan dole ne roƙa maka Ubangiji mana. Ka duba inda suka biyo ka gaba ɗaya.
Yan baki ne fa.
A'a. Dan Allah to menene haka? Ka tashi mana.
Na tashi. Nan wannan kogin na tsallake.
Wa gaya maka kogi ne? Dan Allah mu shiga gida.
Haka kawai. Gaskiya ni wannan rayuwa ya ishe ni haka. Mutum sai dai kullum ya riƙa shigowa gida da maye. Haba dan Allah, sai ƙarfe 2 na dare kake shigowa cikin gida? Gaskiya ni wannan abin ya soma isana. Gaskiya ba zan iya ba. Yanzu jiya da ka dawo duk makota sai da ka hana su bacci, ƙarfe 2 na dare kana buga ƙofa. To gaskiya ni ba zan iya ba. Wannan rayuwa ya ishe ni haka.
Kin gama? To bari in gaya miki. Ba wani mutum da ya isa ya tsara min yadda zan yi rayuwata. Ina so in rayuwata yadda nake son da yi, saboda ba mutumin da yake bani kuɗi ko ya bani ci ko ya bani sha. Duk abin da nake yi da kuɗi na nake yi, ba wani mai taimako na, don haka ba wani wanda zai gaya min gaskiya na ji.
A gaskiya to ni ba zan iya ba. Ko unguwa na fita makota suna nuna ni suna ga matan Tanko.
Yawan ban da dakikiya ce ke, an taɓa rayuwa ba munafukai? An taɓa mutanen da Allah ya saukar da sura su kuta maganzu? Har duniya ta naɗe ba za a daina munafunci ba, da munafiki da munafuka da munafukai dukkaninsu ɗan wuta ne.
Gaskiya ni na gaji, nan gaba in ka zo ka buga ƙofa ba zan buɗe ba. Ƙarfe 2 na dare kake dawowa cikin gidan nan, duk makota ka hana su bacci.
Ai ba da gidan kika zo daga gidanku ba, nan gidana ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da ku kin ci dan kutumar durin uwar duka.
To yau aka saba? Ai ba yau aka saba ba. In dai da sabo na saba, duka yau ka soma?
Okay. Je ki kai mun ruwan wankan nan.
Haka kawai mutum baya son gaskiya.
Wallahi. Ki bar ganin wani kumbura, kina tunanin wani ƙarfi ne da ke. Na san ba abinci kike ci a cikin gidan nan ba, sanyi ne. Shi yasa ina sane na kai ki ɗaki kusa da ban ɗaki.
Haka rayuwar mahaifinku ya kasance. Shaye-shaye, rigima da rashin kamun kai. Baya ganin girman yaro, balle babba. Na yi ƙoƙarin sa shi a hanya, amma abubuwan sun faskara.
Baba, ni ba wani labarin na so in ji daga gare ka ba. Abin da ke so in sani shine ta wace hanya na zo duniya. Sannan kuma Umma ita ce mahaifiyarmu.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi.